Gaskiya tsakani da Allah, wannan kaman impersonation, ba ma kama ba, impersonation ne muka aikata. Impersonation ne muka aikata, kuma ina mai nadama yin haka, kuma ina ba da shawara ga matasa ire-irenmu da dan Allah dan Annabi kada wani ya yi yunƙurin ko ƙoƙarin kwatankwacin irin yin wannan abin da muka aikata, kuma ina mai nadama yin hakan. Sunana Shu'aib Mama Ifo.
To, ga ka a ofishin Hizba. A me ya faru?
Eh, dalilin wani abokina, sunan shi Aliyu, ana ce mashi Jikan Lima. So ya ce min SA ne na Sifa, kuma yana da alaƙa da ofishin Hizba. So, sai ya bani, ya ce mani za mu zo mu samu shi kwamandan na Hizba. Mu mashi magana akan matar gwamna ta aiko shi wurin shi akan wurare na caca da ake zuwa ana caca da saurarrakin su dai, lotto da gidan karuwai da hotel-hotel inda karuwai ke tsayawa. So da muka zo tare da shi, muka samu malam, muka yi magana ta fahimta. Malam ya haɗa mu da in charge. Muka zo muka yi exchanging phone number da in charge. Da zuma idan an gama listing, mun gama listing sunayen wuraren nan, za mu tura mashi ta WhatsApp. So da gari ya waye sai na tada shi, ni ban san ko ina ba. Sai ya ci gaba da gaya mani sunayen wuraren.
Baka san ko ina ba, ɗan wane gari ne kai?
Dan nan Katsina ne. Na san Katsina, na san, amma ban san wuraren da ake irin lotto su wane ne, su wane ne ba. Amma na san wasu daga cikin hotels.
Wane ne wanda ya ci gaba da rubuta maka wuraren?
Ni shi abokin nawa da ya Eh, Aliyu.
Ya sunan shi? No.
Yauwa. So sai ci gaba da gaya mani, ina rubutawa. So da muka gama rubutawa sai na ce to typing za a yi ta WhatsApp a tura ma in charge, ko wannan typing za mu yi ta kwamfuta, sai mu snapping sai mu tura ma in charge. Sai ce ya kamata a yi typing na kwamfuta sai a tura ma in charge. Lokacin da za mu yi typing ɗin, sai yake cewa akwai mutanen da bai kamata a sa sunayensu ba saboda mutanen kirki ne, gashi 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 gashi, irin suna mutanen alheri ne kuma suna hidimta ma al'umma akan haka. Sai na ce to ya ya kamata a yi kenan SA? Sai ya ce mani za mu je wurin wani Alhaji Asake nan Sabon Layi. Muka je muka samu Alhaji Asake nan Sabon Layi. Ya shiga yi mashi bayani, ban san bayanin da suka yi da shi ba, ya fito ya kira ni ya ce mu shiga wurin Alhaji Asake. Muka shiga wurin Alhaji Asake. Da muka shiga wurin Alhaji Asake muka zauna, a zuwan an ba mu aiki ne, za mu rubuta sunaye, za mu tura hukumar Hizba.
Amma ba kun aka yi ba, kun ga dama ne kawai kun yi haka?
A'a, no, a lokacin da muka je, shi so yake mu anshi wani abu, ko kuma in ce so muke mu anshi wani abu.
Na fahimta na.
Ka fahimta? So nan dai take Alhaji Asake ba mu ₦6,000. Da muka yi typing sai aka sa suna Alhaji Asake a ciki. Sai aka je aka nuna mashi ya gani, aka ce za a cire sunan shi. Ya ce a cire, zai yi wani abu. Aka cire, aka ƙara nuna mashi, ya ƙara ba da ₦10,000. So bacin nan sai ce mana yayi akwai kuma wani wuri bayan gidan man Amip. Ya kamata mu je can ma su ma a anshi wani abu.
Shi me ake wurin bayan gidan?
Shi lotto ake yi.
Na ji, na.
Yawwa. So sai shekaran jiya da daddare sai muka je bayan gidan man Abib. Nan dai ya yi masu bayani shi da kanshi Aliyu. Bacin ya yi masu bayani irin za a cire sunan shi, a ɗaya ya ɗauko takarda ya nuna masu.
Idan na fahimta, kun aje maganar Hizba, kun je kawai kuna neman kuɗin ku a wurinsu.
Yawwa.
Na.
Da sunan Hizba. Da sunan Hizba. Yawwa. So sai ce za a cire sunan shi, za a yi wane ne, za a yi wane ne. To nan dai irin suka ba mu lemu muka sha, aka suka ce gobe idan Allah ya kai mu, idan an cire sunayen nasu, to mu kawo masu su gani. Mu kawo masu takarda su gani.
Sai su yi mamu abin da sai su yi mamu alherin da za su yi mamu.
Yanzu a taƙaice, da ina da ina da ina kuka ji kuma?
Wannan wuraren guda biyu da na lissafo maka, ni dai su kaɗai na ji.
Ga takarda a hannunka wanda muka ga kaman ga list na wurin kusan guda 13.
Eh.
Me ta kunsa ne?
Yauwa, wannan takardai an rubuta Katsina State Hisbah Board a jikinta, Katsina State Government of Nigeria, ref to all officers, 17 April 2027, 2024, to whom may concern. Sai aka ce wuraren da za mu bincika da kuma ranakun da za mu ziyarce su da lokuta. Hotel na ɗaya, Zambrush.
Yau wato na ji.
Yau wannan hotels ne da a bincika daga 22 ga watan 4 zuwa sai wurin lotto.
Na fahimta. Yanzu a Duka ba sai ka lissafo su ba, ga su nan mun gani a rubuce. A menene manufar wannan typing ɗin da kuka yi?
Yawwa.
A dunkule.
So ni da ban yi niyyar a sanya wa'annan wuraren ba, kuma ban yi niyyar sa logo na Hisba ba. Abin da muka yi niyya, mu ɗauki sunayen wa'annan abubuwan, mu ɗauka mu tura ma in charge kamar yadda muka yi ma Abu Amr.
Sai kuka canza shawara.
Sai shi abokina ya kawo wannan shawara, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Na gani.
Magana gaskiya kenan. Abin da na sani, iya abin da na sani shi na gaya maku. Wallahi daga wannan ba wata gaskiya da za ta iya hitowa bakina bayan wannan.
Sana'a me kuke?
Lokacin da Na'am?
Menene sana'a? Menene sana'a ka?
Ni malamin makaranta ne.
Makaranta, wace makaranta?
Government Day Junior Secondary School ɗin Dagoro.
Wannan tsarin da kuka biyo, kana ganin ya yi daidai ne?
Gaskiya bai daidai ba.
A taƙaice, cikin 'yan sakan sakan, me za ka iya cewa game da shi wannan abin wanda ke ganin bai daidai din ba?
Gaskiya tsakani da Allah, wannan kaman impersonation, ba ma kama ba, impersonation ne muka aikata. Impersonation ne muka aikata, kuma ina mai nadama yin haka, kuma ina ba da shawara ga matasa ire-irenmu da dan Allah dan Annabi kada wani ya yi yunƙurin ko ƙoƙarin kwatankwacin irin yin wannan abin da muka aikata. Kuma ina mai nadama yin hakan. Ina kuma alƙawari ga in Allah ya yarda, wannan shine na farko, ban taɓa yi ba. Wallahi tallahi, sharrin shaiɗan ne da mummunar shawara aboki. Wallahi.